Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Tashar da take zaƙulo muku sahihan labarai ba na shafcin gizo ba daga faɗin duniya. Za mu dangana wato gida Najeriya, za ku ji mu da wainar da ake toyawa kan wato gargaɗin da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi wa ɗansa don kutse da kuma shige gaba wajen taron ministoci. Har ila yau kuma, idan muka dangana wato yaƙin Isra'ila da Falasɗinu, za ku ji mu da cewa Isra'ila ta kashe ɗaruruwan mutane a sansanin 'yan gudun hijirar Jabaliya da ke Gaza. Yanzu kanin labarin kan riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Kafin nan, idan har wannan shine zuwan ka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Da fari dai bari mu fara leƙawa gida Najeriya, a inda za ku ji mu da cewa Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya gargaɗi ɗansa wato Seyi ya daina shiga taron ministoci. Mr. Tinubu ya ce ya lura ɗansa Seyi da wasu mutane da ba a amince su shiga taron ba suna shige da fice a ɗakin taron a makon jiya, a yayin da ake tattaunawa kan muhimman abubuwan da suka shafi Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gargaɗi ɗansa Seyi da wasu mutane da ke fadar shugaban ƙasa su daina shiga taron Majalisar Zartarwa ta Tarayya, wato Federal Executive Council, wato FEC. Shugaban ƙasar ya bayyana haka a lokacin taron majalisar a ranar Talata. Mr. Tinubu ya ce ya lura ɗansa Seyi da wasu mutane da ba a amince su shiga taron ba suna shige da fice a ɗakin taron a makon jiya, a yayin da ake tattaunawa kan muhimman abubuwa da suka shafi ƙasar. Shugaban ya gargaɗe su game da wannan ɗabi'a tare da yi musu hani da aikata hakan. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya lissafo sunayen mutum huɗu waɗanda ya ce su kaɗai ya amince su halarci taron bayan ministocinsa. A makon na jiya na lura da wasu mutane suna shige da fice a yayin wannan taron. Na ga hoton ɗana Seyi yana zaune a baya. Ba za a yarda da wannan ba. Zan sanar muku mutanen da suka kamata su kasance a nan, in ji shi. Shugaban ya ce waɗanda ya amince su halarci taron sun haɗa da mai bashi shawara kan harkokin tsare-tsare wato Hadiza Bala Usman, da mai taimaka masa kan bayanai da dabaru wato Bayo Onanuga, da sakatarensa na musamman wato Hakeem Muri Okunola, da sakatarensa wato Damilotun Aderemi. Shugaban ya ce waɗannan ne kaɗai ya amince su zauna a taron, sai dai idan shi ya buƙaci wani ya shigo taron. Mr. Tinubu ya kuma gargaɗi sakataren gwamnatin tarayya da kuma shugaban ma'aikatan gwamnati da su kula da abin da ya faɗa kan wannan lamarin. Idan kuma muka dangana wato yaƙin Isra'ila da Falasɗinawa, za ku ji mu da cewa Isra'ila ta kashe ɗaruruwan mutane a sansanin 'yan gudun hijirar Jabaliya da ke Gaza. Jiragen yaƙin Isra'ila sun yi lugudan wuta a gidaje da dama da ke tsakiyar sansanin, lamarin da ya kai ga mutuwar aƙalla mutum 400, galibinsu ƙananan yara, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Falasɗinawa wato Wafa ya rawaito. Wato kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Falasɗinawa Wafa ya rawaito. Jiragen yaƙin Isra'ila sun kashe ɗaruruwan Falasɗinawa sannan suka jikkata da dama a hare-haren da suka kai a sansanin 'yan gudun hijira na Jabaliya da ke Gaza da aka yi wa ƙawanya, a cewar jami'ai da kuma kafafen watsa labarai. Jiragen yaƙin Isra'ila sun yi lugudan wuta a gidaje da dama da ke tsakiyar sansanin, lamarin da ya kai ga mutuwar aƙalla mutum 400, galibinsu ƙananan yara, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Falasɗinawa wato Wafa ya rawaito. Mutane da dama sun mutu sakamakon hare-haren, a cewar kakakin ma'aikatar cikin gida ta Gaza wato Iyad Albazum a wani taron manema labarai da ya gudanar. Yana mai ƙarawa da cewa jiragen yaƙin sun yi ɓarin wuta a gidajen jama'a da ke sansanin, kuma yawancin waɗanda suka mutu mata da ƙananan yara ne. Ya ce jiragen yaƙin Isra'ila sun ragargaza ɗakunan ko kuma sun ragargaza ɗaukacin rukunin gidajen da aka fi sani da Block 6. Mutum fiye da 50 sun yi shahada kuma kimanin mutum 150 sun jikkata sannan gwammai suna ƙarƙashin baraguzan gine-gine da suka danne su. A wannan hari na kisan kiyashi da aka kai a gidajen da ke sansanin 'yan gudun hijira na Jabaliya da ke arewacin zirin Gaza, a cewar sanarwar da ma'aikatar kiwon lafiya ta Gaza ta fitar. Ma'aikata a asibitin Indonesia da ke Gaza sun kashe Falasɗinawa sama da 50, sannan ta jikkata fiye da 150, yayin da jiragen yaƙinta suka yi feshin wuta da abubuwa masu fashewa a tsakiyar sansanin 'yan gudun hijirar da ke arewacin Gaza. Bidiyon da aka riƙa watsawa sun nuna gwamman gawawwakin da aka zaƙulo daga cikin baraguzan gine-gine. Mutane sun yi cirko-cirko yayin da wasu ke zaƙulo mutane daga wasu manyan ramuna wato na jiragen da suka yi sakamakon harin. Wato mai magana da yawun rundunar sojin Isra'ila, Laftanar Kanar Richard Hecht, ya tabbatarwa da CNN cewa sun kai hari a sansanin Jabaliya, yana mai cewa suna neman wani kwamandan ƙungiyar Hamas ne, ko da yake bai bayar da wata shaida kan hakan ba. Hakan kuma ya kawo mu ƙarshen wannan rahoton kenan. Amma mai kallo da sauraro, za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara roƙar alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna addu'a kuma miƙa ta'aziyarmu ga iyalan waɗanda suke rasa rayukansu a wannan rikici na Isra'ila da Falasɗinawa, waɗanda akasarinsu yanzu Falasɗinawa ake kashe su, kuma ƙananan yara da mata sun fi yawa. Allah Ubangiji ya ji ƙan musulmai ya kuma gafarta musu, ya sa kuma aljanna ce makomarsu. Mun gode, bisalam.